Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 66. Abu Ras, gaskiya wannan ba adalci ba ne. Ɗazu da safe Zaituna ta yi abin da ranta ke so, baka mata magana ba, amma yanzu sai ka ce min ina abu kamar yarinya. A cikin kwanaki na fa ta min shishshigi. Gazala, ina da gida a garin nan, ba zan je na yi kwanan hotel ba. Abin da Zaitun ta yi iya cikin gida ne, bai kai waje ba. Dama na jima da sanin cewa adalcinka iya Zaituna ya tsaya, bai kai wajena ba. Kullum idan ni ce sai dai a ce ina abu kamar yarinya. Na yadda ni ba yarinya ba ce, amma dai ni ma matarka ce, kuma ina buƙatar kulawa da tarairaya. Ta yi maganar tana share hawayen ƙarya. Ta san halinsa sarai, idan akwai abin da ke saurin birkita shi, bai fi a tuhume shi da rashin adalci ba. Shi kenan, za mu fita, amma ba za mu kwana ba. Zuwa ƙarfe 10 ko 11 za mu dawo. My dear, mu kai dai ƙarfe 11n. Ficewa ya yi daga ɗakin don ya wuce masallaci. Dama alwala ya yi zai fita, Gazala ta tsare shi da maganar fitar da za su yi. Bayan ya fita, Gazala ta yi sauri ta faɗa banɗaki don ta shirya kafin ya dawo. Ɗakin Zaituna ya shiga amma ba ta ciki, don haka ya fito ya sauko ƙasa. A nan ya same ta zaune a falo tana raba shari'a. Jallabiya ta saka wa yaran nata, amma kowa na faɗin ba nasa ba ne. Idan ba ku min shiru ba sai na zane ku yanzun nan. Daddy, suka faɗa a tare, tare da ƙarasawa wajensa da gudu. Daddy, ta sa min jallabiyar Hadid, ni ma na Hashir ta sa min. Kun san me za a yi? Dukansu suka girgiza kai. Mu je masallaci mu yi sallah. Idan muka dawo sai kowa a canja masa nasa. Ok Daddy, suka faɗa cikin gamsuwa. Mun wuce masallaci. Allah ya dawo da ku lafiya. Amin, ya furta tare da ficewa daga falon riƙe da hannun yaran. Zaituna na cikin gyara gado ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Come in, ta faɗa ba tare da ta juya ba. Ƙaran tsinin takalmin Gazala ne ya sa ta yi saurin juyowa. Sanye take da wani Arabian gown golden color. Gaskiya gown ɗin na da kyau sosai, sai dai da ya haɗu da jiki mai shape mai kyau da abin zai fi tafiya. Mun fita dinner ni da mahbubina, ta faɗa tana murmushi. Zaituna ma murmushin ta yi, ta ƙarasa wajen dressing mirror ɗinta, ta ɗauki robe ta ce, A dawo lafiya Hajiya, na riga na tanadi kayan aiki don gobe akwai jinya. Gazala ta danne ɓacin ranta ta ce, Ki bacci fa, kin san abin da cin rai. Zaituna ta ce, Sosai ma, don na bar Sayyidi a hannun tsohuwa ba, can ta matse miki, ta faɗa tare da juyawa tana tafiyar ƙasaita. Hajiya, ba sai kin masa ciko ba, ya jima da sanin fanteka ne. Ba tare da Gazala ta juyo ba, ta mata daƙuwa da hannu. Sai da ta fita kuma Zaituna ta zauna kan gado tana sauke ajiyar zuciya. Ko baka faɗa ba ka san kishi ke cinta. Ta so a ce wannan rana nata ne, da Justice ya ga tarairaya a wajenta, ko da yake gobe zai shigo hannunta. Gazala da Galadima kuwa da suka fita, direba bai sauke su ko ina ba. Sai katafaren hotel ɗin da Gazala ta kama musu. Suna zuwa aka mika musu key, yayin da ɗan jagora ya musu jagora har zuwa suite ɗin. Gazala ce ta buɗe ƙofar, don haka tana rufewa ta cire baƙar after dress da ta ɗaura akan gown ɗinta. Da farko a haka ta fito za su tafi, Justice ya kora ta akan bai yarda su fita haka ba saboda yadda gown ɗin ya kama jikinta sosai. Shi ne ta koma ɗaki ta ɗaura after dress a kai. Ta ji daɗi ma Zaituna ba ta falon, da yau ta sha kunya da tsokala a wajenta. Ɗaki ne babba da ya sha ado da ƙyale-ƙyalen decoration na birthday. Mahbubi, mu je ko? Ta faɗa tana kama hannunsa. Kai tsaye wani ƙayataccen waje ta kai shi inda aka setting dinner a wajen. Kan tebul ɗin an ƙawata shi da adon flowers da candles, a tsakiyar kuma wani ƙaton cake ne a wajen. Gazala, wannan almubazzaranci ne. Ni dai neman lada nake, kuma na tabbata zan samu tunda komai na yi ne domin mijina. Girgiza kai kawai yayi ya ja kujera ya zauna, ita ma zaman ta yi a wajen. Cake ta saka shi ya yanka, yana yi tana ɗaukan shi bidiyo da waya. Da ya gama, ita ma irin na Zaituna, sai ta yanko cake ta masa addu'a kafin ta bashi a baki ya ci. Bayan wannan ta shiga buɗe abincin tana serving ɗinsa. Ya isa Gazala, a ƙoshe nake. Duk da ta san shi ba mai son cika cikinsa da dare ba ne, amma wannan da ta zuba masa ko yaro albarka.
Bata bari ya riƙe cokalin ba, ita ke bashi a baki har sai da ya ce ya isa kafin ta haƙura. Bayan sun gama cin abinci ta ce, "Mahabubi, na ce yau ni ma zan taɓo ƙuruciya. I want to dance for you." Ko kaɗan babu plan ɗin rawa a cikin abin da ta shirya musu, amma ganin rawan da Zaituna ta yi da safe ya sa ita ma ta sa a ranta dole sai ta yi masa rawa. Galadima dai ya zuba mata idanu yana ganin ikon Allah yadda wannan mata tashi ta dage da yin rawa. Idan ya ce mata ta bari ya san fushi za ta yi, shi yasa kawai ya zuba mata ido yana ɗan murmushi lokaci zuwa lokaci. Ba wani jiki ne gare ta ba, amma da ke abu ne da bata saba ba, zuwa minti 7 da ta yi tana tiƙar rawa sai gashi cikinta ya kulle, musamman saboda bata jima da cin abinci ba. Gashi ta daddage da gaske tana girgiza kwankwaso. Zaituna ta yi gaskiya. Masha Allah, kin yi ƙoƙari sosai. Na gode da kulawa, Gimbiya Gazala. Kalmomi ne da ya faɗa don ya yaba mata kar a samu matsala. A yadda ta dage da juya kwankwason nan, da wani kalar rawan ta yi wanda zai dace da shekarunta da kuma yanayin jikinta, da abin zai fi ba da kala, amma wannan ƙuruciyar dolen da ta yaɓa wa kanta sai a hankali. Kamar da wasa da za su kwanta, Justice ya fara ɗan jin cikinsa na murɗawa. Banɗaki ya shiga don ya yi wanka tare da rage nauyin cikinsa, don yana ganin ciye-ciyen da ya yi ne ke son ja masa ciwon ciki. Daga hawa seat ɗin toilet ɗin sai ga gudawa ya taho da gudu, hatta Gazali da ke ɗaki sai da ta ji ƙaran. "Sorry Mahabubi, kuma abincin nasu bai yi yaji ba fa, bari in sa a kawo maka magani." Abu kamar wasa, bayan Galadima ya fito daga wanka sai da ya sake komawa saboda da gasken dai cikinsa ne ya ɓaci. To da safe suka fita da yara shan ice cream, shi ma ya sha, ya ci abinci da rana. Abubuwa da yawa Gazali ta tanada masa, ciki kuwa har da favorite ɗinsa, wato kwaɗon zogale. Yanzu ma wani abincin ya ci, ga cake da ya ɗan taɓa shi ma, kuma duka kayan zaƙi ne. Bayan ya sha maganin da aka kawo masa, ya ce Gazali ta tattara su koma gida. Makeken gadon da aka jiƙe shi da roses da take shirin karɓan saƙo a wajen Galadima, sai gashi ko zama a kai bai yi ba, balle a yi wani abin. A yadda suka bar hotel ɗin, Gazali sai da ta tsorata don Justice ko links ɗin hannunsa bai saka ba, hularsa ma Gazali ce ta riƙo a hannu. Gudu sosai ya ce direban nasa ya yi don babu abin da yake son ya gani irin ya gan shi a gidansa. Bayan sun isa gidan ma dai sai da ya ƙara shan wani maganin, amma still abin babu sauƙi. Lokacin da ya fito daga banɗaki ɗaure da babban towel a ƙugunsa, zama ya yi a bakin gado yana nishi ya ce, "Duba min fridge a falo, akwai goran zuma, ki haɗo min da ruwan ɗumi a kofi." "To, gani nan zuwa," Gazali ta fice da sauri. Gidan nasu ya yi tsit don duk sun yi bacci. Tsabar kiɗima, falon ƙasa Gazali ta je duba zumar amma babu, ta leƙa kicin kafin ta sake haurawa sama ta duba firij ɗin falonsa ta ɗauko ta kawo masa. Allah sarki bawan Allah, sanda ta koma ɗakin ma yana cikin banɗaki yana fama. Bayan ya fito ta haɗa masa ruwan ɗumi da zuma kamar yadda ya umarta, ya ɗauka yana kurɓa a hankali. "Abu Raz, ko asibiti za mu je ne ko na kira likita? Bari in sha wannan ɗin, idan bai lafa ba sai mu ga me za a yi." Kamar yadda Zaituna ta saba tashi, yau ma ɗin hakan ta tashi. Bayan ta yi alwala, ta zo ta gabatar da raka'atanil fajiri, ta ɗan yi azkar kafin ta wuce ɗakin 'yan biyu don ta tashe su, tunda tare suke fita sallar asuba da Galadima. Sai da ta tabbatar sun yi alwala kafin ta saka musu jallabiya suka wuce ɗakin ta. Don nan Galadima zai biyo musu su wuce masallaci, sai dai har aka fara kiran sallah na biyu har ma aka shiga sallar bata ji ɗuriyansa ba, kuma ta san halinsa, da wuri yake fita masallaci. Tunani ɗaya ta yi, ko dai basu dawo ba ne daga inda suka je jiya, ƙarshe kawai ta ce musu yau a gida za su yi sallah, Daddy baya nan. Wajen ƙarfe 7 na safe, Zaituna ta fito daga ɗakinta, ta so komawa bacci amma tunawa da ta yi su Galadima ba sa gida yasa take son ta haɗa abin karyawa da wuri don akwai Zoom meeting da za ta yi ƙarfe 8 da wasu ma'aikata. Isowanta kicin ta ga Gazali na faman ɗaura tukunya. Tsabar jiya bata samu daman bacci ba, kayan jikinta na jiyan ne dai bata cire ba. Zaituna ta tsaya kasake tana kallon ta, kenan dai sun kwana a gidan. Kishi ne ya sa ta jin haushin Galadima, shi birthday daɗi ko sallan asuba bai fita ba ko? Bayan ina kwana da ta ce bata ƙara cewa uffan ba ta fice a kicin ɗin. Dama a tsarin su sai Gazali ta yi breakfast kafin ta karɓi girkin. 8:15 na safe, Hadid ya shigo da gudu yana faɗin, "Mom, Daddy ba shi da lafiya." "Hadid, ina meeting," ta faɗa lokacin da ta cire earpiece ɗaya. "Mom, doctor zai masa allura yanzu, ki zo." Tsorata ta yi jin kalaman Hadid ɗin, ta yi saurin sallama da ma'aikatanta.
Tare da cewa an ɗaga meeting zuwa ƙarfe 5 na yamma agogon Najeriya. Room slippers ta saka ta fita da sauri. A falo ta tarar da Gazala da likita suna magana. Sama-sama ta amsa gaisuwar likitan ta wuce ɗakin Galadima. Duka yaran sun zagaye shi sun yi jigum, ruwa aka ɗaura masa, Hadid yake cewa allura. Amma Gazala baƙar munafuka ce. Shi ne bata faɗa mata Justice ba shi da lafiya ba ɗazu da suka haɗu a kicin? Ta tambayi jikin Justice, ya ce mata da sauƙi. Abu da gudawa, tuni idanunsa sun faɗa. Jiya da dare da likitan ya zo kusan ƙarfe 12:40 ya masa allura, ya kuma sa masa ruwa, ya nuna wa Gazala yadda za ta cire idan ya ƙare. Da ke akwai ƙarin leda ɗaya da za a ƙara masa, shine ya zo da sassafe don ya saka masa. Haka dai kwana biyun Zaituna ta yi shi cikin jinyar Galadima, duk da ta ji haushin mijin nata, amma hakan bai hana ta yin dariyan abin da ya faru ba bayan Galadiman ya samu lafiya. Har tsokalarsa ta yi da cewa haƙƙinta ne ya kama shi tunda yana da gida ya wuce cin abincin hotel. Ƙoƙarin shirya closet ɗinta take, ta ji maganarsa a bayanta. "Zaitun, wani irin shirme ne wannan?" ya faɗa yana nuna mata wayarsa. Karɓar wayar ta yi tana kallon screen ɗin, wajen status ne dai, amma ya riga ya goce, bata san wanne ba ne yake nuna mata. "Sayyidi, menene?" ta faɗa tana kallonsa cikin rashin fahimta. Dan ɓacin rai ƙarara ta gani akan fuskarsa. Ko ma menene ya faru, gaskiya ransa ya ɓaci sosai. "Ki duba status ɗinki," ya faɗa da ƙarfi. Yau da safe ta tsokali Gazala ta tura mata video clips na wajen da ta yi rawa ranar birthday ɗin Galadima. Clips ne guda uku, ciki har da wajen da take rawa a jikinsa. Da ke hidimar rashin lafiyar Galadima bai sa ta waiwayi bidiyon da aka yi ba sai jiya da dare ta sauke su akan laptop ɗinta ta yi editing sannan ta tura a wayanta. Bayan ta gama tura wa Gazala bidiyo ɗin ne ta ɗaura clip na wajen da 'yan biyu da su Suhaila ke rawa, da ɗaya kuma wanda 'yan biyun ne kaɗai suka yi rawa tun a ɗaki kafin su sauko ƙasa. Iya bidiyo biyun nan kawai ta ɗaura, amma ga mamakinta sai ga bidiyo na uku na saƙon 9 wanda take rawa ita ɗaya. Ba ita ta ɗaura wannan ba, in fact time ɗin da aka ɗaura da na farkon akwai tazara, wancan da safe ta ɗaura su, wannan kuma bai awa ɗaya da ɗaurawa ba. Tana tunanin fitan da ta yi ɗazu ta je ta duba jikin Bahijje shine ko ma wane ne ya samu damar amfani da wayarta har ya ɗaura status ɗin. Maza nawa ke da contact ɗinki? Ba wannan ba. Wani mutunci ne a cikin ɗaura irin wannan a matsayin status, ko da kuwa mata zalla ne za su gani? Kai haƙuri don Allah, amma wallahi Sayyidi ba ni na ɗaura wannan ba, Zaituna ta faɗa kamar za ta yi kuka. Bai ce komai ba, ya juya ya fice daga ɗakin. Da ke girkinta ne da dare, maimakon ya ci abincin da ta zuba masa a falonsa sai ya sauko ƙasa tare da yaran ya ce Raziya ta zuba masa abinci. Gazala na ganin haka ta sa murmushi. Lokacin da ta shiga ɗakinsa haƙuri ta shiga bashi, amma bai waiwaye ta ba balle ya nuna ya ji me take faɗa. Tana durƙushe daidai ƙafarsa ta sake jarraba bashi haƙurin. Ranka shi daɗe, ba ni na ɗaura wannan bidiyon ba. Idan kana so na rantse da Ƙur'ani zan yi, ban san wa ya saka ba. Kina nufin Hadid ne ya ɗaura ko kuma Hashir? Su ne suka rubuta "See Galadima's property"? Really, Zaitun? Tabbas abin da aka rubuta a ƙasan bidiyon kenan. Abu biyu ne ya sa shi wannan fushin. Na farko kishi ne, na biyu kuma abin da ya sa a ransa shine Zaituna ta saka bidiyo ne saboda Gazala, shi kuma baya son irin haka. Ka yarda da ni, Allah wallahi ba ni ba ne. Matsa min zan kwanta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da miƙewa ta bar wajen. Tunda ta kira masa Allah bai yarda ba, shi kenan ya yarda da abin da ya ga dama. Allah ya san ba ita ba ne kuma zai tona asirin munafiki. Tunda ta san darajar turakar Galadima, yau ne rana ta farko da suka kwanta kowa na fuskantar gefe. Dukansu biyu kowa ya kama gefensa, aka bar makeken fili a tsakiyar gadon. Washe gari ma san makal suka tashi don Galadima bai sauko ba. Da safiyar kuma sai ga kiran Iya. Ba ta da nambar ta ma sai da ta amsa ta gane muryan. Iya ce ta roƙe ta akan ta zo gida yau zuwa gobe saboda jibi za a fita da Muntari kuma tana son su gana kafin su tafi. Ce mata ta yi za ta tambayi Galadima idan ya bar ta za ta zo. A take a lokacin ta tura masa text amma bai yi reply ba sai kusan 5:30 na yamma kafin reply ɗinsa ya shigo. Allah ya kiyaye hanya kawai ya rubuta. Ta girgiza kai kawai ta ajiye wayar ta ci gaba da abin da take a kicin. Da dare ma bai ci abinci tare da ita ba, amma wannan karan ita ta serving ɗinsa lokacin da ya ce Raziya ta zuba mishi abinci, sai ta yi saurin miƙewa ta fara zubawa. Da za su kwanta ta sake tuna masa maganar tafiya Zaria. Na ce Allah ya kiyaye hanya, me kuma kike so? Na gode, ta faɗa a hankali.
Tare ta tafi da yaranta don ba za ta iya barwa Gazala su ba, duk da kwana ɗaya kawai za ta yi a Zariyan. A can Zaria kuwa, tun ranar da Auwal ya faɗa wa Iya cewa an gama yi musu visa, tafiyarsu ta kama ranar Alhamis, ta je ta samu Momi har gida ta mata godiya tare da roƙonta gafara. Momi ta ce mata ta jima da yafe mata. Maryam, na san akwai ciwo, amma don Allah ki taimaka ki yafe wa Muntari, wallahi kullum cikin damuwa yake. Ki yafe masa saboda ya samu ya gama da duniya lafiya. Ta ƙarasa maganar tana shishsheƙar kuka. Na riga na yafe masa, sai dai idan ba Tijjani na gani ba, ba zan taɓa iya zuwa inda yake ba. Da yardar Ubangiji Shehu zai dawo gidan nan da ƙafafuwansa. Na gode da kika yafe mana. Bayan tafiyar Iya, Momi ta jima tana ƙara jinjina lamarin Ubangiji. After all these years, sai gashi Maryam Nkiru Inyamura, ita ce Iya ke neman yafiyarta? Awa 2 da zuwan su Zaituna Zaria, Iya da Humaira suka zo gidan. Abinci ma Zaituna ke ci lokacin da suka shigo. Zaituna ta musu tayin abinci, suka ce a ƙoshe suke. Bayan ta gama cin abincin, ta ɗauki plate ɗin ta kai kicin ta dawo. Iya ce ta fara buɗe taron tare da cewa a yi salatin Annabi. Magana ce mai kama da nasiha Iya ta yi wa Humaira da Zaituna kan zumunci. Na sani ni ne nan na lalata zumuncinku tun kuna yara saboda bambanta ku da nake, amma ina roƙo don Allah daga yau ku riƙe junanku amana. Dukkanku jinin Shehu ne, babu bambanci tsakaninku. Ke Zaituna, ke ce babba, don Allah ki riƙe amanar ƙanwarki. Ke ma Humaira, ki riƙe amanar yayarki. Don Allah ku shirya tsakaninku. Kun ga dai inda rashin amana da bambanci ya kai iyayenku. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka, cikin kuka ta ci gaba. Humaira, ki riƙe Maryam a matsayin mahaifiya, domin ita ɗin uwa ce ta gari, da ke da mahaifiyarki da bazarta kuke rawa yau. Ki riƙe ta amana. Zaituna da Humaira ma dai hawaye suke saboda tuna tazarar da ke tsakaninsu a matsayin 'yan uwan juna. Ba za su iya tuna yaushe suka taɓa maganar minti 5 tsakaninsu ba. Bayan an gama 'yan koke-koke, Iya ce kawai ta koma gida ta bar Humaira da Zaituna suna ƙoƙarin ƙulla zumunci. Tare suka yi girkin dare, suna yi suna ɗan taɗi jifa-jifa saboda har yanzu ba su iya sake jiki da juna ba. Lokacin da suke cin abinci da dare, Zaituna ta tambayi Humaira akan ko za ta bi ta Abuja ta mata kwana 2. Anti Zaituna, kin san mun kusa fara exams. Ai da ɗan kwana biyun. Humaira ta kalle ta da mamaki. Na tuna lokacin da kike rubuta Aira Tijjani Abubakar a makaranta. Dadi ya gani lokacin da kika kawo result ɗinki yayi ta faɗa. Kar ki damu, zan dinga kiran ki da haka tunda kina so. Humaira ta ce, la duk shirmen yarinta ne fa. Ba wani, har yanzu Aira na son gayu. Humaira ta sa dariya. Momi ma dariyar ta yi tana fata ina ma TJ na wajen ya ga yadda 'yan matan nasa suka girma. Da dare sai da Zaituna ta gwada kiran Galadima amma bai ɗauka ba, sai kawai ta tura masa good night text. Da suka iso Zaria dai ta ga text ɗinsa yana tambayar ko sun isa lafiya, bayan nan bai sake waiwayar ta ba. In dai ta koma bai dawo daidai ba, maganinsa za ta yi. Washe gari kuwa Zaituna da Humaira suka tafi Abuja. Har lokacin kuwa Justice bai sauko ba, sai dai ganin idon Humaira sai ya sake fuskarsa kamar babu komai. Humaira kam gidan Justice ya burge ta, duk da gidansa na Zaria ya fi wannan kyau, amma wannan ɗin ma ba baya ba, gashi ya sha kayan alatu. Maimakon da da take jin kishi da ƙyashin Zaituna, yanzu kam taya ta murna take. Yadda take ganin ta ɓukuta kamar ba kowane namiji zai so ta ba a da, gashi yau Allah ya mallaka mata zaratan mazaje biyu a lokaci mabambanta. It doesn't matter if you are fat, the right man will love you just the way you are. Yadda Allah ya yi mu mabambanta, haka ma ya sa wa mazan ra'ayi mabambanta. Ranar da Humaira za ta koma Zaria, Zaituna ta loda mata kayan tsaraba. Humaira ta yi ta tsallen murna tana godiya. What are sisters for? Ni da ma tsoron zaki raina shi yasa ma bana baki komai. Na isa in raina kayan 'yar uwata? Thank you, Aunty Zaituna. Da dare, Zaituna wani mahaukacin baƙin rigan bacci ta saka ta wuce falon Justice. Robe ɗin rigan ma iya tsakiyar cinya ya tsaya, balle shi kansa rigan wanda da shi da babu duk ɗaya. Yana kallo a falon ta wuce wajen TV ta fara laluben ƙarya bayan ta zuge igiyar robe ɗin. Where did I keep my phone ne? Ta faɗa kamar da gaske. Ta gama dube-dubenta bata gani ba, ta koma wajen kujeru ta fara dubawa. Dadin Raziya, kaɗan matsa na duba wayata. Ɗan matsawa yayi, amma babu waya. "Oh, ina ga tana ɗaki," ta faɗa tare da wucewa ɗakinsa. Sai da ta ɗan jima sannan ta fito riƙe da wayar, ta tsaya gabansa tana faɗin, "Na samu, sai da safe yallaɓai." Ƙarar rufe ƙofa da ya ji ne ya dawo da shi daga nisan kallo da ya tafi, ashe har ta fita bai sani ba. Ya san tsokana ce, kuma da gaske ta tsokane shi ɗin, don gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Dakewa ya yi akan za ta dawo, amma shiru, minti 10, 15 har 20 shiru. Ya kashe kayan kallon ya wuce ɗakinsa, amma bacci ya ƙi zuwa. Da ya gama juye-juyen dai sai ɗaukan wayar sai ya kira ta. Tana kwance ita ma bata yi bacci ba, don tana so ta ga da gaske zai iya resisting ne ko zai ba da kai bori ya hau. Da ta ga kiransa, murmushi ta yi kafin ta amsa. "Na ce ba, mhm," ta faɗa kamar mai bacci. "Ki kawo min man zafin kin nan, ƙafa na ya riƙe. Akwai a durowa ɗin ɗakin ka na gefen gado." Tana faɗin haka ta kashe wayar tana fashewa da dariya. Ko sakan 30 ba a yi bai sake kira. "Ban gani ba, ki kawo min naki yanzu," ya faɗa in a serious tone. "To yallaɓai." Lokacin da ta kawo masa rob, ajiyewa ta yi a bakin gado ta ce, "Sai da safe. Wa zai shafe min ƙafar?" Gimtse dariyarta ta yi, ta ɗauki rob ɗin ta lakata a hannu, ta zauna gefen gado tare da ɗaura ƙafarsa a cinyarta. Ta shiga shafa masa tana yi tana ɗan mammatsa masa yatsu. "Na ce ki sa wa wayarki lock saboda yara, kin san ba abin da ba za su iya yi ba. Ko na saka, 'yan biyu kamar mayu suke, sai sun gano." Justice ya ce, "Wannan dai ya wuce, amma nan gaba a kiyaye." Ai dama ta sani ba zai iya bata haƙuri ba. Da ta gama matsa masa ƙafar ta miƙe, kafin ta ce wani abu ya ce, "Kwana 6 fa ba a tanadi tsoho ba." "Ni ba laifina ba ne, tsoho ne ya killace kansa." Murmushi ya yi tare da mata hannu akan ta zo jikinsa. Bata Musa ba, ta ƙarasa jikinsa ita ma tana murmushi. Tun tafiyar Zaituna Zaria, saƙon Hajiya Gazala ya iso, ganin sun dawo da Humaira ya sa ta dakatar da shirinta zuwa tafiyar yarinyar. Yau ba kwanan Zaituna ba ne, don haka ayyuka kawai take yi a kwamfutar ta kafin ta kwanta. Ta san Galadima ba zai bar ta ba, amma kuma tana son tafiya Las Vegas saboda akwai wani deal da za su yi da wani sabon investor da suka samu. Although sun kammala komai ta hanyar meeting, amma still suna buƙatan ganin ta ido da ido saboda legal documents da za ta cike kafin a kammala komai. Ta dai sa a ranta idan 'yan biyu suka yi hutu nan da sati 3 za ta masa magana su tafi. Mrs. Hadish ma ta damu su zo, amma babu yadda za ta yi tunda gogon nata murɗaɗɗen mutum ne, ba ka gane alƙiblarsa. Lokacin da ta gama komai, ƙarfe 12 ya wuce na dare. Bayan ta tattare tarkacen laptop da waya akan gado, ta sake karkaɗa gadon kafin ta kwanta. Ko minti 10 ba ta yi da kwanciya ba, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. "Waye kuma da daren nan?" ta furta ƙasa-ƙasa. Miƙewa ta yi ta je ta buɗe ƙofar, sai dai abin da ta gani a bakin ƙofar ne ya sa ta sandarewa a wajen. "Ben!" ta furta tare da yin lu ta faɗi ƙasa. Wacce ta ajiye mutum-mutumin da aka ƙera mai yanayi da fuska irin ta Ben a ƙofar Zaituna, ta yi wuf ta ɗauke shi, ta bar wajen da gudu. To fa, kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.